Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci jama'a. Ina son amfani da damar in miƙa godiya ga waɗanda suka ɗan yi duetting ɗin bidiyo na. Na gode ƙwarai da gaske. Na ga wasu a ƙasan su ba yi suka yi wasu surutun tsiya. Ni ina so in ɗan ba da shawara, ya kamata masu shirman nan a TikTok ku koma ku yi karatu ne, ba ku zo ku dinga zagin mutane kuna maganganu marasa daɗi. Ka kalli mutumin da ba sa'an ka ba ka ce za ka dinga magana da shi. Yanzu abin ya wuce, ya wuce, ya kai malamai ma sai a ɗau bidiyon malami sai a ɗura ma ashar. To ni dai na yi wani alƙawari, wannan shine na ƙarshe. Wannan iyayenku nake ba shawara, ku waɗanda kuke wannan mummunar ɗabi'a. Wallahi duk wanda na ƙara damƙa, na rantse da Allah, duk wanda na ƙara damƙa ya min abin da bai kamata ba na zagi ko na cin mutunci ko na batanci, na rantse da Allah babansa in ya durƙusa ya riƙe ƙafata ko babarsa, in ba sai na fincike a gun ba, Allah ya tsine mu. Wallahi sai dai bidiyon za a yi ta yi ta zagayawa. Shekaran jiya kai a cikin tsukukun nan an kama mutane sun kai 10, amma duk wanda ka kama babansa fa za ga baban da furfura ya zo ya durƙusa ma ko babarsa. Me isa kuke sa iyayenku? Ku kuna nan kuna abu, iyayenku suna can suna nemo abin da za ku ci. Wani ma kuɗin uwarsa ko ubansa zai sa ta ya zo ya data in ba su bashi ba, amma kuma ka zo ka jawo mar abin da zai zo ya durƙusa a gaban ɗan cikinsa yana neman haƙuri. Na rantse muku da Allah, shekaran jiya abin da ya faru ke, sati 2 da ya wuce abin da ya faru ke. Abubuwan abin ne ya kai ni ƙarshe. Zan ga yaro ko ya ɗaga hoton malami ya narka mar ashar. To ku shiga taitayenku. Su iyayen ina ba su shawara kuma ku gaya musu, wallahi wannan shine na ƙarshe. Duk wanda ya ƙara shiga ko mata, ni dai ne wannan alƙawarin, saboda in ba mu tashi mun gyara ba, ‘'ya'yanmu da ‘'yannan za su taso, za ku koya musu yadda ake haka, yadda mutum zai kalli shugaba ya ɗura ma ashar ko ya zagi wani, ya zagi banza. To an daina. Na yi alƙawarin wallahi duk wanda na ƙara kamawa, kuma ina nan da bidiyon mutane sun kai 11 bayan ɗaya, na yi bakancan sai na kamo su. Kuma kowaye kai ka jira za ta zo kanka. A ce ba ma malaman ma da muke malami kawai ya magana ta saba wa tunaninka kawai ka dura ma ashar. Sannan na rubuta wannan, wasu suna zuwa su wannan rubutan duty wani duet, ina kallon ku, ku je gaban duet ɗin ku ƙara ting sai ku faɗa ku ga me zai ba ku. Kar ku damu da harshe na, shi harshe na Larabci da Hausa ya saba da shi. Yawwa, da Allah mu kiyaye, mu san mutuncin junanmu dan Allah please. Ina godiya wa inda suka.